يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلمين. Yau idan mun kai azumin watan Ramadan, wato yau Alhamis, muna da 22 ga watan tara, wato Ramadan kenan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1444, wadda ya daidai da 13 ga watan huɗu miladiya shekara ta 2023. Muna cikin Suratun Nuri. Aya ta nawa muka kwana ne jiya? 27. To ban sani ba, jiya ko na alkawari da na ɗauka na ce zan isar da shi da daddare, amma ban samu isar ba saboda wani bawan Allah daga Shababul Islami ya yi bayani. Bayaninsa sai ya tare mun lokacina da dan isar da wannan saƙo akan abin da ya shafi 'yan uwa malamai Ahlus Sunna, wato gabaki ɗaya da mu, kamar nasiha ne, kamar faɗakarwa. To ban sani ba, za mu bari yau ma da daddare ne, ko kuwa mu yi yanzu mu maimaita da daddaren, ko me Malam Ibrahim, me kake gani? Da daddare zai fi ko? To bismillah, to ci gaba da karatu, ci gaba da karatu kawai yayi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم، وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم، والله بما تعملون عليم.
Idan ba ku manta ba, akan wannan aya da malam ya karanta jiya, aya ta nawa ne? Ta 20 da nawa? 28. Yanzu da
Jiya 27 aka tsaya. To aka tashi 28.
Laisa alaikum junahun an tadkhulu buyutan ghayra maskunatin kai koko.
Lam tajidu fiha ahada fala tadkhulu.
Yawwa, shine nake cewa ba jiya na yi bayani adab na ziyaran gida ko shiga gida na wadda ba na mutum ba, har na kawo kissan Umar Khattab radiyallahu anhu da shi da Mugira bin Shuba da ainihin Abu Sa'id al-Khudri da kuma makwabcinsa, akan matsalan in ka zo gida ka yi sallama uku, in ba a amsa maka ba aka baka izini sai ka koma. Wannan shine adab a musulunci. Ba za ka shiga gida wadda ba naka ba, ba naku ba, ba tare da amma izini ba. Sai sa waɗansu da yawa masu gidaje suna kuka cewan kana zaune ka ga almajiri ya shigo maka gida da sunan bara. To koda da sunan bara ne, bai halatta almajiri ya shiga gida ya kai kan masu gida ba da izininsu ba. In zai bara ya tsaya ƙofar gida, amma shiga cikin gida shiga hurumin mutum ne, musulunci bai yadda ba. Ka zo ka yi sallama, kuma ka zo sallama idan aka ce waye, ba za ka ce ni ne ba, sai ka ce Idrisu ne ko Muhammad ne ko Ibrahim ne. In kana da wata inkiya ma da za a gane ka ƙara da ita.
Idan masu gidan sun amince, sai ka shiga. In sun ce ka koma, to ka koma. An gane wannan? Yawwa. Adadin neman izini, a sallama sau nawa ake yi? Uku. In kai na farko, sai ka tsaya ka ji za a amsa. In ba amsa ba, ka ƙara na biyu. To na biyun ana son ka ƙara sautinka, la'alla na farkon ba su ji ba. In ka zo yin na uku ma, idan a na biyu ba an samu, ka ƙara sautinka, la'alla sautin bai kai ba. To na uku shine na ƙarshe. In dai ba amsa maka ba, sai ka juya ka tafi abunka. Ba kawai da ka kunna kai cikin gida ba, ka ce ai na yi sallama har sau uku. A'a, in kai sau uku ba amsa maka ba, juyawa da ka yi ka tafi. An gane? Shi ne na Allah ci gaba da bayani cewa fa in lam tajidu fiha ahadan, idan kuma gidan ba kowa fa, ba kowa da zai amsa sallamanka, balle ma izini. La'alla masu gidan sun tafi anguwa, sun yi tafiya, ba kowa a gidan, sai kawai ka shiga. Allah ce fala tadkhuluha, kar ku shiga, hatta yu'zana lakum. Ko ta yaya sai an maka izini, in ba maka izini ba kar ka shiga. An ji ladabin? Ko ka tabbatar da ba kowa a ciki, kuma gidan ba naka ba ne, to ba za ka shiga ba. Ah, to ma ka shiga kai me? Sata? Ka shiga kai me? Ba gidanka ba. Kun ga wannan duk laduba ne na musulunci. Hatta yu'zana lakum, sai an muku izinin shiga. Allah ya ce wa in qila lakum irji'u, to farji'u, huwa azka lakum. Allah ya ce to idan kuka yi sallama sai aka ce ku koma kawai, mai yiwa mai gidan bai da lokacin da dai baka dama ka shiga, ko kuma ma bai son shiganka, ko bai son shigan kowa, to kawai ka koma, ka koma. Wa idza qila lakum irji'u farji'u, aka ce ku koma, ku koma. Karka ce a'a na taso tun daga bakin kura, ko daga Kobi, ko daga fada, na zo har Dutsen Tanshi, kuma ya ce mu in koma. Eh, musulunci ne ce ka koma. Da shi ya ce ba ka zo, shi ya kira ka, ka san halin da yake cike, ce ka koma. Wala akwai yanayin da mutum da ya shiga magana ma baya so da wani. Duk mai hankali ya san wannan. Balle ka ce bari ka tattauna da shi, bai da lokacin da ya tattauna da kai a lokacin damuwan take gabansa ta ishe shi. Ya sa musulunci ya ba shi uzuri, in ya ce ka koma, kawai ka koma, baka san halin da ke ciki ba. Su yanzu mutane kawai in sun zo gidanka so suke kawai ko halin kaka ka fito, in baka fito su ce ka rena su, ka wulaƙanta su, su manta da wannan aya, wa idza qila lakum irji'u farji'u. Allah ce an ce ku koma, ku koma. Ba ruwanka kuma da tambayan don me, ba ruwanka tambayan don me, tunda ya ce ka koma, ka koma, shikenan. Wannan ne ladabi na musulunci. Amma mutane ba ruwansu, mutane ba ruwansu. Allah ya ce huwa azka lakum, shi yafi tsarki, shi yafi dacewa a gare ku. An ce ku koma, kawai ku koma, ba wani neman magana, ba wani arashi, kawai ka koma. Wallahu bima ta'maluna alim. Allah ce duk abin da muke aikatawa ya sani. Sai ya sa mana ladubba wanda ya dace. Ta yi ka ce, ah, to me yasa kuma za a ce in mutum ya zo gida ya taso daga nesa ko daga in an ce kuma a ce kuma ya koma? To wa kake tambaya? Wa kake tambaya? Haka Allah ya hukunta. Kana da zaɓin ka? Kana da zaɓi? Hukunci Allah ba daidai ba ne? Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana gidanta, Sai wata mata ta shiga da sunan tambaya. Kun san mata suna zuwa wajen matan manzo Allah suna tambaya, musamman abin da yake da alaka da addini ko da rayuwa. Sai su tambaya, in sun sani su ba su amsa, an ba su ce ku jira sai manzo Allah ya zo, ku jira sai manzo Allah ya zo masa tambaya. Haka mata suke. To wata mata da ta shiga ta yi wa Aisha tambaya, matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ba ta amsa. Tambayan ta nabi sai ta ce, me yasa idan mace tana haila ba za ta rama sallah ba amma za ta rama azumi? Sai ta ce mata, a haruriyatin anti, ke yar mutazila ce? Dan a lokacin mutum aka ce masa, idan namiji ne aka ce masa haruri, in mace ce aka ce haruriya, ana nufi dan mutazila, dan ƙungiyar mutazila. Haruri wani ƙauye ne a kusa da Iraki, duk nan ne deppo da santa na 'yan mutazila, nan suka taru, nan ne santansu. Ko ba gane ba ne? Awa. Kamar yanzu ka samu wata ƙungiya wadda aka san inda suka fi dominate, suka fi taruwa, sai ka ce kai daga gari kaza kake? Kamar yi maganar Boko Haram, sai ka ce daga Maiduguri kake? Ko gane ba ne? A haruriyatin anti? Ke yar mutazila ne? Me yasa kuma Aisha ta mata wannan tambaya? Me yasa kuke ganin? Saboda ƴan mutazila su suke da tsagerancin yin irin wannan tambaya da bata dace a yi ta ba. Allah ya hukuncinsa, ya saukar a bakin annabinsa, kuma zo kana tambayan dalilin da yasa aka yi wannan hukuncin. Yanzu ko manzo Allah ya dace a masa ta wannan tambaya, a ce me yasa idan mace tana haila ba za ta rama sallah ba amma za ta rama azumi? Daidai ne kaman ka ce masa me yasa sallar magariba raka'a uku, isha kuma raka'a huɗu? Ko ba ka bare? Allah ba yana hukunta abin da ya ga dama ba ne? Yana shawara da wani? Abin da ya faru da Abdulwahab kenan na Kano fa. Yanzu yan bidiya suke cewa jininsa ya halatta shi ma. A yi masa tsaye jininsa ya halatta. Ga rubuce-rubucen suna. Na ce to fa ba usulubi kenan. Abdulwahab bai da usulubi shi ma. Kun san tambayan da aka yi masa? Tambaya ce irin wannan. Tambaya ce mai kama da wannan. Waji tambayan? Waji amsan da ya ba? Dukan kuma da ji tambayan ba da ji amsa. Ai ana kafa watsa labarai. Waji tambayan? Waji amsan da ya bar? Ban ga wani ya daga hannu ba, dukan ku ga kuma masallaci a ciki. A ashe kenan ku kaman ba duniya kuke rayuwa ba? Eh? Ba ku ji tambayan da aka yi masa ba? To na ba ku assignment. Da daddare ku zo mana tambayan da amsan da ya bayar, har suka ce jininsa ya halatta. Dole a tara masa malamai shi ma. Eh? Afirka TV ne, ita ne mana. Afirka TV ne, ai na gani. Afirka TV ne. Su je su taso manzon Allah, su taso manzon Allah da kabari ya ba su amsa. Wannan kalmar da ya faɗan ne suka ce jininsa ya halatta, ya yi mummunan ladabi ga manzon Allah. Shi fa ya mai da abin ne zuwa ga shi mai tambayan, ya nuna masa bai da ladabi. Yana nuna masa bai da ladabi. Ya ni yanzu ka tambaye ni ka ce min wai me yasa idan an yi haila Ba za a rama sallah ba, amma azumi kuma da a rama. Wani amsa nan baka? Na san hikiman? Na san dalilin? Shi ma manzon Allah da aka aiko shi ya faɗi hikiman? Ya faɗi hikiman? Yanzu da manzon Allah ya ce maza su ɗage suturarsu, mata su sauke ya ja ƙasa, ya faɗi hikiman haka? In tsafta ne hikiman, ai mata ma suna buƙatar tsafta. To me za ka ce akan wannan? Yanzu kan wannan tambaya ina dama ce a tambayi manzon Allah. In nace tambayi manzon Allah shikenan na yi sul adabi? Shi ya zo da addinin. In hikima ne shi ya sani. Ko ba gane ba ne? To irin wani Abdulwahab ya faɗa sai suka ce kun ji ko ya yi sul adabi wa manzon Allah. Jininsa ya halatta. Ka san su 'yan bidi'a ba fa abun da za ka yi ka gamsar da su. Ba abin da ka gamsar da su. Ba yadda za ka yi ka gamsar da su, tunda su suna neman gurin kamawa ne. Ko ba wurin kamawa suke ba ne? Wanda su kama su haɗa ka faɗa da jahilai ko su haɗa ka faɗa da gwamnati. Iyaka in ka sun saurari karatu ahli sunna abin da suke kenan. Iyaka abin da suke kenan. Sai sa suke yanke ma inda ya musu dama su datse don cimma wannan manufar. Iyaka abin da suke kenan. To mu yanzu idan muka ce abubuwan da suka faɗa za mu riƙa ɗiba muna ƙoƙarin haɗa su da gwamnati ko da jahilai, ta ai kuma ai abin zai yi yawa. A'a, a'a. Mu wallahi sun da suka yi magana inda ya saba ma shari'a ne mukan bayyana mutane don su gane, ba don sharri ba, ba don mu haɗa su faɗa da mutane ba, don ku gane cewa wannan abin da suka yi ya saba ma shari'a, ku fahimce shi, iyakar ta kenan. Mu ba ma bin su da sharri. Mai karantar da suna bai iya sharri ba ma, ai bai iya ba ma. Wallahi ni dai kaga ban iya sharri ba, ni wallahi ban iya shi ba ma balle na yi. Ko ina da matsala da kai na fahimta, wallahi ba dan kulla maka sharri ba. Kuma wannan shine duk mai karantar da suna abin da ya kamata ya zama kenan. Mu sai dai a kulla mana mu nemi Allah ya warware. Amma mu ba mu iya sharri ba wallahi. Ai wani ahli sunna ya kira ni kwanan nan, ya ce ya samu abin kamawa a maganan wani ɗan bidi'a, shi ma dai yanke wannan gurin ya sa masa tsaye. Na ce kar ka yi haka, ba ruwanka, babu, ba ruwanka, ka bari, a ruwanka. Saboda hakan nan idan za mu karantar, mu karantar tsakani da Allah. Ɗan bidi'a ba za ka taɓa gamsar da shi ba. Da za ka zo kawai ka ce ba a neman taimakon kowa sai Allah, ka ja baki kai shiru baka ambaci kowa ba, to wala a wurin ɗan bidi'a ma laifi ne ka yi, ka yi laifi. Kuma sai ya sako ka a gaba, shi da kansa zai ambata, ya ce harwa ne, harwa ne, harwa ne, harwa ne. In baka faɗa ba ma shi zai faɗa, saboda ai aƙida ce, ko ba aƙida ba ce? Ko ka saba ma aƙidansa ya shiru. Ɗan bidi'a ɗin shi ba tallanta yake yi, ka kashe mata kasuwa, ta yi kwantai, ta yi tunku, sakamakon maganin ka yi shiru. Akalin sunna, ku karanta tsakani da Allah, ku fita shanin waɗannan mutane. Duk hikimanka ba za ka kai manzon Allah ba. Amma sai da mushrikan Makka suka ce ya zage su, ko ba ka suka faɗa ba ne? Suka ce ya bata allolinsu, ya aibanta su. To ya za ka yi?
In dai wanda aka aiko shi da addinin aka ce bai da usulubi, bai da hikima, yayi zagi, yayi bakar magana, to kuma kaiwa kaiwa sai dan ba za ka faɗi gaskiya ba. Shi maƙiyin gaskiya, faɗin gaskiyan kawai zagi ne, faɗin gaskiyan ashar ne. Sau nawa 'yan bidiya suke ɗaukan kasa ɗinmu su kai hukuma, wajen DSS, wajen police, su ce mun yi musu ashar, mun zage su. Sai an ji an saka ba a ji zagin ba, sai an saka ji ba zagin. Saboda shi maƙiyin gaskiya, in ka faɗi gaskiya, to in ya zo yana saurarawa shi a wurinsa duk ba abin da zai ji sai zagi. Shi zagi yake ji, tare ka gamsar da shi. Allah mu je gaba.
ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
To, waɗancan gidaje da aka yi maganan ba a shiga sai da izini, to ana maganan gidaje ne na mallakan ɗaiɗaikun mutane, individual, gidanka gidan wancan. To idan ga wani gida kuma fa da gwamnati ta yi ko hukuma ta yi ko wani mai kuɗi ya yi, amma na kowa da kowa ne, ya shiga biya buƙatarsa. Zai iya shiga ya kama ruwa, zai iya shiga ya huta, zai iya shiga ya ci abinci, zai daina sauran buƙatunsa da ke ciki. Gida ne ya yi, ba ƙayyade shi ga wani ba, kamar waƙafi. Akwai bayan gida a ciki, aka yi shiga ka biya buƙatanka, ka yi wanka, ko kuma akwai ɗakuna ma za ka huta. To shi wannan da ka nemi izini, wadda izinin wa za ka nema? Dama ya bar shi waƙafi ne. Su ma da ke cikin ba nasu ba ne, su ma shiga suka yi. Kamar misali yanzu a ce a yi gida irin gida na sababbin musulunta ɗin nan, wadda duk ya musulunta sai a kai shi gidan. Akwai wurin kwanciya, akwai bayan gida, akwai rijiya, akwai famfo, akwai ruwa. To kai ma sai ka buƙaci ka shiga wannan gurin. In za ka nemi izini, wa za ka nemi izininsa? To shi ne Allah ya ce, laisa alaikum junahun, babu laifi a kanku, an tadkhulu buyutan, ku shiga wasu gidaje, ghaira maskunatin fiha, waɗanda suke zaune a ciki ba nasu ba ne. It's a general purpose, an yi shi ne da kowa da kowa. To irin wannan gida kai makara dama ka shiga ko ba maka izini ba, tunda baitun ne amon na kowa da kowa. Fiha mata'un lakum, a cikin gidan ka shiga kana da bukatan da za ka yi, kamar na ce kamar kama ruwa ko wanka ko bacci. Kamar da kowa ke da izinin shiga, kana da dama ka shiga, ba ka nemi izini ba. Ku duba ladabi na musulunci, har Allah bai manta da wannan ba. Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumuna. Allah ce duk abin da kuke aikatawa, ko a ɓoye ko a fili, ya sani. Ko a fili ko a ɓoye ya sani. An gane wannan? Ci gaba.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم، ذلك أزكى لهم، إن الله خبير بما يصنعون.
To nan ladabi ne Allah yake mana. Idan mun shiga gida bayan an mana izini, misali da matan mai gidan a ciki ko da matan wasu a ciki, ya kamata kai da idanunka ka shiga gidan, za ka yi ta haka ne, ka leƙa nan, ka leƙa nan, ka leƙa nan. A'a, A'a. Su matan gidan in sun ji wani bako ya zo, su ma ka su leƙa, su leƙa su ga wane ne, suna kallonsa. A'a. Allah, musulunci addini ne mai tsafta, mai ladabi, mai adab, amma ga wanda ya sani. Allah ya ce maza Allah kulka ce lil mu'minina, ka ga mu'minai maza, ya guddu min absarihim, su riƙa rintsa idanunsu, kar ka kalli abin da bai shafe ka ba. Rama mamatan mutane babu, kar ka zuba musu idanu, ko 'ya'yan mutum mata, kar ka yi haka. Ka yi damuwan da ya kawo ka. Ya sa mazala shi in yana tafiya ma ba za ka ga yana leke-leke ba, gabansa yake kalla, shanin yake damuwansa, ƙwarzon Allah kenan. Amma kai yanzu kana tafiya leko can, leko can, leko can, leko can. Wannan ya saba ladabin musulunci. Hatta ganin ka ba a barka ka sake shi yadda ka ga dama ba, ba yadda ba. Yawwa, ba yadda ba. Ya gudu mina su rimtsa idanunsu, su rintsa. Wa ya fazu furuja, su kiyaye al'aurarsu. Ka san sai ido ya gani, zuciya ta yi sha'awa, a yi amfani kuma da al'aura. To ka kiyaye al'auranka. Zalika azka lahum, Allah ce wani shi fi tsarki wa mutane. Ka rufe idanunka, ka kiyaye al'auranka, to shikenan zaka kuɓuta daga dukkan sharri. Inna Allah khabirun bima yasna'un. Allah ce yana shine mai ba da labari ga duk abin da muke aikatawa, ya sani. Sai yasa yake mana wa'azi, yake faɗakar da mu. Ci gaba.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Allahu akbar. Allah ya ce wa qul lil mu'minati, aka ce manzo Allah ka gaya mu'minai mata, ba an kira mu'minai maza an ce su runtsa idanunsu ba, to aka ce mata su ma ya gaya musu. Sun san shi musulunci addini ne na maza da mata. Yadda aka umarci maza haka umarci mata su bi shari'a. Wa qul lil mu'minati, ka gaya wa mata mu'minai, ya gadudna min absarihinna, su ma su runtsa idanunsu, su daina kalle-kallen mazaje. Wa yafazna furujahunna, su ma su kiyaye al'aurarsu daga yin zina. Wala yubdina zinatahunna, kada mata suna bayyanar da adansu ga mazaje wadda ba nasu ba. Sai sa mace in za ta yi ado ma ita ta yi don mijinta ba don wani ba. Amma yanzu matanku sai za su je anguwa suke yi. In za ta je anguwa ta yi awa guda tana duba madubi.
Amma tana gida tana nan barkacece. Ba haka ba ne? Amma asali ado dan maza ake yi na aure, ba dan zuwa anguwa ba, ba dan gidan biki ba. Kai, an hana ma mace ma za ta fita ma ta sa turare. Ba haka ba ne? Wala yubdina zinatahunna, kasu bayyana da kayan adonsu. To zinatahunna wani iri ne? Wasu suna ce kayan sakawa, suna ce a jikinta shine zina ɗin. Duk malamai sun yi wannan fassara, kaman wuya, kaman ƙirji da dai sauransu dai. Illa ma zahara minha, sai abin da ya bayyana, kaman hannu, fiska, in ji waɗansu. To amma gaskiya malaman suna tafiya cewa fiska tana cikin da za a rufe a sa niƙabi, domin kyan ɗan adam, kyan mace a fiska yake, ya za ka ce a rufe. Amma yan bidiya su yawancin suna ce a'a, su ba za a rufe fiska ba. Amma da suna duk sun yarda da a sa niƙabi. Me hujjansu? Akwai hadisai da yawa kan haka. Aisha ta ce sun taso daga Madina har su Makka, suna cikin haudaci. Idan suna tafiya suka gano maza, sai su sake labulan. In sun wuce maza, sai menene? Sai su yaye. Kaga wannan me kenan? Wannan niqabi, niqabi, niqabi. Wal yadribna bi kuma menene hinna. Allah ce sa hijabi. Hijabi shine daga sama har ƙasa su rufe jikinsu. Hijabin kuma ba gidan sauro ba, ba mosquito net ba, mai kauri isasshe wadda ba zai siffanta mace ba. Hijabi ba na musulunci ya zanto kuma bai da kala da dai attracting, babu. Ya zanto mai kauri, mai faɗi, mai tsayi, mai duhu, ba mai kala-kala ba, ba mai shara-shara ba. Aka yake a musulunci. In mace za ta fita, in ba za ta fita, ba wai a gida ba. Yawwa, Allah ya ce wala yudina zinatahunna illa li bu'ulatihinna. To ga waɗanda aka jero ya halatta su ga adon mace, ga sunan Ƙur'ani ya yi ta jero su, bari ku ji su. Na ɗaya, mazajensu. Mijin mace ya halatta ga adanta, ko na sutura ko na jiki. Ɗaya kenan. Au aba'ihinna, uban mace wadda haramun ne ya aure ta, wato uba da ɗiyarsa kenan. In ta yi ado, in ya gani babu laifi, ado na sutura shine au aba'ihinna. An gane wannan? Au aba'i bu'ulatihinna, ko ubannin mazajensu. Mijinki yana da uba, to idan uban mijinki ya ga adanki babu laifi, don haramun ne ya aure ki. Don ya aure ki, ya aure matan yarsa, kuma haramun ne mutum ya auri matan ɗiyarsa ko da sun rabu da ita kuwa, haramun ne a musulunci fa. Aw aba'i bu'ulatihinna aw aba'ihinna, ko kuma ubanninsu su matan, babanki. Ba an hana baban mijinki ya ga adanki ba, to ke ma babanki ma halal ne game ya ga adanki. Baban mijinki in ya ga adanki babu laifi, tunda ke kamar ɗiya ne a wurinsa, tunda haramun ne aure ki. An gane wannan? Haka nan babanki dai haife ki, in ya ga adanki babu laifi. Au aba'i bu'ulatihinna, ko kuma ubannin mazajenku, uban mijinki in ya ga adanki babu laifi. Au ikhwanihinna, ko ƴan uwanki maza.
Sun ga adonki babu laifi. ‘Yan uwan nan uwa ɗaya ne uba ɗaya, ko ko uba ɗaya ne ko ko uwa ɗaya ne mazajen, in sun ga adon babu laifi. Shine aw ikhwanihinna aw bani ikhwanihinna, ko ƴaƴan ƴan uwanki, ƴaƴan uwanki maza. A ce mijinki yana da ɗa namiji, to in ya ga adonki babu laifi, babu laifi. Don haramun ne aure ki, haramun ne. Aw bani akhawatihinna, ko ƴaƴan ƴan uwanki mata, mata da kuke uwa ɗaya uba ɗaya da su, ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, sai ta haifi wani namiji, ke ma matsayin ɗaya yake miki, haramun ne ya aure ki, da haka ya halatta ya ga adonki in kin yi. Misali a ce mace ne tana da ƴan uwanta mata, to matan sai ta haifi namiji ko mazaje, to nan mazajen a matsayin 'ya'ya suke, don sun ga adonta babu laifi. Shine au bani akhawatihinna aw nisa'ihinna, ko mata ƴan uwanta, mata ƴan uwanki sun ga adonki ba laifi ba ne. An gane? Mace ta yi ado, mace yar uwarta ta ga ado, babu matsala. Sharrin da ake jin tsoro babu shi. In ce babu mace da mace, macijin roba, mai wasa lafiya, ɗan kallo lafiya. Ko gane ba ne? Macijin roba. Kun gane Hausar? Babu wani khaufi a ciki. Aw ma malakat aymanuhunna, ko macen tana da bawa, bawan nan saya ta yi, gado ta yi, kyauta aka bata, in dai bawanta ne, in ya gadanta babu laifi. Dama ba suna tare a gida yana mata hidima ba, bawa ne, don ya gadanta wannan babu laifi. Ga shari'a yanzu da da ce bawanta kare gadanta, ai an takura ta. To kullum ana tare, ya za a yi kenan? A ga wasu ce sai sa kai kawo sauƙi. Aw ma malakat aymanuhunna, ko abin da hannunsu ya mallaka shine bayi maza. Aw tabi'ina ghairi ulil irbati min rijali, ko kuma irin sokayen nan wadda aka haife shi ya zanto irin wawa-wawa, mahaukaci mahaukaci, shi dai kawai aka ba shi abin in ya ci abinci magana ta kare. Shi duk wani abu na duniya ma shi bai san shi ba, bai damu da shi ba. Me da mu kira shi da Hausa irin wannan? Gaula, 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 gaula. Wala wannan kalmar da ta ce gaula, gaula kawai, gaula. Shi kan kowa zai je. To in gaula ya ga adanki babu laifi, babu laifi. Gaula za da kalmomi. An gane wannan? Idan gaula ya ga adanki babu laifi. Aw tifil alladhina lam yasaru ala auratin, ko kuma yaran da ba su balaga ba, yara kanana, yara kanana kawai kanana wanda ba su balaga wasu ga adan mace babu laifi a nan. Sai Allah ya ce to wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna. To doka ne, ba da mace tafi sa takalmi kwas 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 tana tafiya tana karerewa ana jin karan takalmin ba. Musulunci bai da wannan ba, shedanci ne wannan, shedanci ne. Kar ka saya wa ɗanka yarka takalmi mai irin wannan kwas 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 ɗin. Yawa kwanan nan wani sun kawo takalmi gidana, aka kawo in saya wata yana daga cikin nan na duba kasan takalmin, san ce sa yi tafiya mu ji, sai ji kwas kwas kwas, ce to wannan shari'a ta hana. Eh, wannan shari'a ta hana, wannan shari'a ta hana. Yawa don wane yana attracting, yakan jawo hankalin mutane har su kalli ita mai tafiya ɗin, ya sa musulunci ya hana. Allah ya ce to wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum ya ce ya ku mu'minai, ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya. Da tuba zuwa wajen wa ake tuba?
Ba a tuba wa manzon Allah, ba a tuba wa manzon Allah a wani sabo da aka yi. Wa ake tuba? Ta wannan matsalan akwai a magana a kanta, don 'yan bidiya da su ɗauke ta, da su je su kawo wasu nassosi wadda ba wurinsa suke ba, don su haɗa Allah da manzonsa. Dama su a wurinsu duk ɗaya ne. To amma barin ƙare ku, Allah ce wa mai yaghfiru dhunuba illa Allah. Kun ji? Allah ce wa yake gafara zunubi in ba Allah ba? Akwai? Manzo Allah yana gafara? To a ɗariƙa ne za ka yi laifi ka je shehi ka bashi kanka ya shafa ya gafarta maka, ko a Kiristanci. Mu a Musulunci babu wannan, ba mai gafarar zunubi. Da san akwai ayan da za su kawo, akwai ayan da za su kawo. To nan ayan ba wannan magana take ba, tana magana in ka yi laifi ka tuba manzon Allah ba ne. Yawa, ku gane aqida ta Ahlus Sunna, ba mai gafarar zunubi sai Allah, ba wanda ake neman tubansa sai Allah, shikenan, shi kadai. Amma addu'a ya halatta ka nemi manzo Allah ya maka addu'a in yana raye, amma in ya mutu ba a nema. Dole mu riƙa rarrabe muku fa. Kai ba ma manzon Allah ba, yanzu ko Allah rama Malam Ibrahim ya halatta ce ka taimaka mun da addu'a ga wata buƙata na da nake nema wurin Allah. Yana cikin abin da ake tawassuli da shi, du'a'u unasin salihin. Kana neman biyan buƙata, ka nemi tawassuli da addu'an bayin Allah na ƙwarai. Wannan ya halatta, ko da annabi ko ba annabi ba, ce taimake ni kaman addu'a. Amma ba za ka roƙe shi ba, shi ba a roƙon wani sai Allah. Za ka ce wa tubu ilallahi jami'an, gaba ɗayan ku tuba zuwa wurin Allah. Ayyuhal mu'minu, ya ku mu'minai, ba fa ku tuba zuwa wajen manzon Allah ba, ba ku tuba zuwa wajen Allah da manzonsa ba. Allah bai ce wa tubu ilallahi wa rasulihi ba, a a a, babu, babu, babu. Ba wa tubu ilallahi wa rasulihi, a wa tubu ilallahi wahdahu. Ku tuba zuwa wajen Allah shi kadai. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Yawa, wa nastaghfiruka. Sai sa muke cewa Allahumma inni astaghfiruka, Allah ina neman gafaranka. Bana cewa Allahumma astaghfirukuma, ina neman gafaranku ku biyu. Babu. Allah shi kaɗai ke gafara, kuma shi kaɗai ke neman gafara. Kun ji abin da yasa muke wannan magana? Billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai dubbai sun mutu a ƙasar nan suna bautan manzon Allah da rashin sani, ba karantar da su ba, saboda ba su bambance waye Allah, waye manzon Allah, wa ake neman tubansa ba su sani ba, wa ake neman gafaransa ba su sani ba, wa ake neman agajinsa an shiga musiba ba su sani ba. Sai yasa ko sadaka da ka ji ko da ce ba ni don manzon Allah, ba ni don Muhammadu, ba don Allah ba. In ma ka ɗauka ka ba wa mabarace ya ce Allah ka kai gaban manzon Allah, Allah ne zai kayi. To nan waye Allah kenan a wurinta? An ce ka bayar don manzon Allah, ka bayar ɗin kuma an ce Allah ka ɗauka ka kai gaban manzon Allah. Allah ka kai, ya ce Allah ka kai Allah ka kai gaban annabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ne zai ɗauka kai gaban annabi? Allah kike aika? Allah kake aika ya kai gaban annabi? Ya kai gaban annabi ayyaya? Aw, ya kai gaban annabi ayyaya? Ya ba da lada shi annabin? Ya ba da lada? Wa yake ba da lada? Allah ko? Don Allah ne yake ba da lada, bai amfani kaiwa gabansa. Allah ya taba cewa ka kai gabana? Ai manzo Allah ya taba cewa ku kawo Allah ka lakrawa da jahilci. Wallahi malamai Ahlus sunna, ku bar duk wata da'awa yanzu ku koma ga tauhidi kawai. Shine gaskiya. Malaman sunna muna muku nasiha da Allah koma karantar da tauhidi. Manzo Allah shekara 23 yayi bayan da aka yi shi annabci, shekara 13 duk tauhidi ne. A cikin shekara 10 din ma na ƙarshe din ma shi ma yana sakowa da tauhidi. 70% na da'awar manzo Allah tauhidi na tsarkake Allah, a san waye Allah, a bashi haƙƙinsa. Kun ga wannan matsala ta taso, Wallahi duk mai hankali yanzu, mai ilimi, ya san halin da ake ciki. Malaman sunna wadda aka san su da karantar da tauhidi, aqida, sun yi sakaci. Sun yi sakaci. Sun je sun ba da muhimmanci ma abin da ba shi ne yake da muhimmanci ba. Sun bar da'awan annabawa, sun bar da'awan manzanni. Duk wani manzo abin da yake da muhimmanci a wurinsa shine sanin Allah. An aiko su ne su nuna wa mutane Allah, ko ba ka ba ne? Tauhidi, ta Allah da bauta. Domin a musulunci, a ƙur'ani, laifin ɗaya ne Allah ce baya gafartawa mai shi, shine shirka. Shine Allah ya ce bai gafarawa mai shi ya mutu, shirka. Ka dubi girman shirka. Mazina, shan giya, sata, caca, ƙarya, duk wannan Allah ya ga dama zai gafarta. Amma shirka ya alƙawari bai gafartawa. Alƙawari ba zai gafartawa mushriki ba. Kuma manzo Allah ce lalle sai an samu shirka a cikin wannan al'umma. Haka manzo Allah ya faɗa kafin ya mutu. Yace kai, wasu yanki na al'umma nan ma za su bi mushrikai, al'umma musulmi. Manzo Allah ya faɗi magana, kana kokwantan aukuwansa ne? To